الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم بالعالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، وأن أعمل صالحا ترضاه، وأصلح لي ذريتي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، ومن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى الدنيا أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه، وجعلناه هدى لبني إسرائيل. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. أولم يهد لهم كم أهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم، إن في ذلك لآيات، أفلا يسمعون. أولم يروا أنا نسوق الماء إلى الأرض الجرز فنخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم، أفلا يبصرون. ويقولون متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. قل يوم الفتح لا ينفع الذين كفروا إيمانهم ولا هم ينظرون. فأعرض عنهم وانتظر إنهم منتظرون. ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه، وجعلناه هدى لبني إسرائيل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jiya mun tsaya ayar da take cewa ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. Ai mun faɗa ba wanda ya kai wannan zalunci, ma'ana waye ya kai mutum iri kaza zalunci? Babu, babu, ma'ana babu, ba wanda ya kai irin wannan mutumin zalunci. Waye ne wannan mutumin da ba wanda ya fi shi zalunci? Shine mimman zukira bi ayati rabbi, wanda aka gaya masa ayoyin ubangijinsa, aka tunatar da shi ayoyin Ubangiji, aka karantar da shi kadaicin Allah, aka sanar da shi gaskiyar manzanni, aka sanar da shi haske na littattafan Allah, aka nuna masa cewa ga halal ga haram, ga imani ga kafirci, ga daidai ga rashin daidai, duk aka bayyana masa, aka nuna masa iyakan cewan Allah kada ya wucewa, duk aka gaya masa komi. Bayan an gaya masa komi ala basirati min amri liyu, sai ya je halaka, sai ya ki bin abin da ya dace, ya ki yarda da kadaicin Allah, ya ki ya gaskanta annabawa, ya ki yarda da hasken littattafan Allah, ya ki, ya ki, ya ki, ya ki, sai ya ja ba da zalunci. To akwai wanda ya zalunci kansa fiye da wannan? Babu, babu wanda ya zalunci kansa a fiye da wannan mutum. Shi yasa wa man azlam, shin akwai? A babu. Ai la ahadan azlamu li nafsihi min hadha shakhs. Ai babu wanda ya kai wannan mutumin zaluntar kansa, ya zalunci kansa sosai. Wa man azlamu mimman zikira bi ayati rabbi summa a'rada an hasanna, ya juya mata baya, ya ƙi aiki da ayoyin Allah. Ha, to hakika irin wannan mutumin zai sha. Fala takun fi miryatin, domin haka kada ka damu, kai Allah nuna maka ayoyinsa, ka gani, ya kai ka Isra'i, ya kai ka Mi'raji, ka haɗu da annabawa a can sama, ka ji an baka, ka wuce wajen tasriful aqlam, ka tafi qaba qausaini au adna, ka an baka sallah, an gaya maka abin da aka gaya maka, ka dawo. To kar ya zama akwai wata shakku a zuciyarka ga wannan. Haka ne, ba shakku, kamar inda ka je ka gansu haka nan a littafin da aka ba wa Musa a Taura, duk abin da yana cikin Alkur'ani akwai su, iyaka Qur'ani ya daura nasu, ya zama muhaiminan alaihi. In ba haka ba, duka ai abin da aka ba a Isa, da abin da aka ba wa Musa, da abin da aka ba Ibrahim, da abin da aka ba wa Dawud, da abin da aka ba Suleiman, duk tsohon nan da aka ba wa annabawan nan gabaki ɗaya, abin da suke ciki shine yake cikin Qur'ani, illa shi Qur'ani da yake shine babban kundi, sai ya ɗora a kansu, ya muhaiminan alaihim, sai da ya tattara su su duka, sannan ya ɗora tashi kai, ya zama muhaimin, saboda babu littafi a bayansa. La yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin alim. To domin haka kusan cewa duk wanda ya zalunci kansa, wanda ya ki bin wannan Qur'ani, ya ki aiki da sunna ma'aiki, ya ki bi abin da Allah saukar da abin da annabi ya hora, to ba a samu wanda ya zalunci kansa fiye da wannan mutumin. Hakika wannan mutumin ya zalunci kansa, bai kamata ko mutum ya zalunci kansa ba, amma in ya zalunci kansa kuma bai zalunci kowa ba, saninsa shine wahala zai same shi. To shine Allah yake cewa sai da manzo Allah yau, laqad ataina Musa alkitaba, hakika kamar inda muka baka Qur'ani, mun baiwa Musa kuma at-Taura. Kamar inda muka baka Qur'anin nan, to haka nan muka bawa Musa at-Taura shi ma. Fala takun fi miryatin min liqa'i. Hakan nan Musa da ka haɗu da shi a Isra'i a sama ta shida, har ka same shi a sama ta biyar, aka baka salloli 50, ya ce maka ka je ka nemi rai, ka koma ka nemi ragi, ka dawo 45, ya ce ka koma, kana tafiya kana zuwa, kana tafiya kana zuwa, har aka Rage maka zuwa biyar, duk da aka yi ce maka koma ka nemi ragi, ka ce a ya isa. To ɗin nan wala takun fi miryatin, haƙiƙa ba mafarki ba ne, ka ga Musa din ne, Musa ne a yanan Allah ya tada shi, ka gan shi, ba abun mamaki ba ne Allah ya tada matacce domin ka gani. Saboda sun ce su Yahudawa da abin nan kafiran Makka da suke abokantaka da Yahudawa sun samu labarin suna cewa Muhammadu, a to kai kana cewa mutum ya mutu ba ya tashi a duniya, kuma kai kana ce mana kaga Musa. Wani irin magana ne wannan? Cikin biyu ashe ba akwai wanda ba ɗaya ba, ba gaskiya ba. Ko cewa ba za a tashi a duniya ba, ba gaskiya ba, ko kuma ganinka da Musa ba gaskiya ba. To kaga shi ne Allah ya ce masa a'a, mutuwa ba za a tashi din ba haka yake, amma Allah zai yi ikonsa in ya ga dama, shi ne ba za a tashi ba. Ba Musa ba, wanda bai kai Musa ba ma, ai Allah ya tada shi. Eh, Allah ya tada wanda Uzairu, ya tada Uzairu a zamanin Musa. Fadribu bi ba'di. Ha, an kashe shi, ya ce ku ɗauki naman da kuka yanka na wannan sanu ku take shi, aka take shi ya tashi. To, wani abu ne a wajen Allah? Kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatin ala urushiha wa qala anna yuhyi Allahu hadhihi ba'da mawtiha fa amatahu Allahu mi'ata 'am thumma ba'athahu. Qala kam labist? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Qala bal labista mi'ata 'am. Ko ba haka ba? Ai ba wani abu ne a wajen Allah. Fa amatahu, Allah ya ce anna yuhyi Allahu hadhihi ba'da mawtiha, sai fa amatahu Allah, take Allah sai aka kashe shi. Thumma ba'athahu. Qala kam labist? Qala labistu yawman aw ba'da yawm. Sakamako ne da jaza'i ba za a yi ba sai a lahira. Kuma Allah ya ga damar mutuwa da rayuwa hannuwa yake. Huwa yuhyi wa yumit. Mutuwa shi ya halicce ta, rayuwa shi ya halicce ta. A lokacin da ya ga dama za ka mutu, a lokacin da ya ga dama kuma za ka tashi. Wani abu ne? Musa ka annabi ya gan shi tabbas, ya ce na gan shi kafin in je sama Mi'raj, na haɗu da shi ina cikin Isra'i, na gan shi yana sallah cikin kabarinsa. Bayan ya yi sallah a cikin, na gan shi yana sallah a kabari, kuma na je na same shi a sama ta biyar. To, abu mamaki ne? Ba abu mamaki ne a wajen Allah. Ai inda abu an ce Allah ne kawai kai shiru. Amma ka sauko da Allah don saukancinka, irin hankalinka ka yi tunani ya haka zai yi? Ka ji wani shirmen banza shi haka zai yi mana? Ai ba Allah ake gawa zai yi ko ba zai yi ba. A in mutum ya ce Allah ya ƙare shi. Kulillah, ce musu Allah mai komai ne, zarhum fi hawdihim yal'abun. Kyale suna su yi tambele cikin haukansu. Kai dai ka san Allah shi kenan. Wanda bai san Allah ba shine zai je shi wahala. Amma wanda ya san Allah ina ruwansa da wani? Ai ka tsaya kana wani shirmin banza, baka san Allah ba ne. Allah in ka duk wanda ya san Allah, law wa ma qadarullah haqqa qadri. Ha, wa ma qadarullah haqqa qadri. Ai wanda ya san Allah sani na gaske, ba abu in an ce Allah ne Ibrahim ba zai taɓa mamaki ba, ba zai taɓa ma kawo wani kwankwato ba, ba zai taɓa kawo wani gasba a zuciyarsa ba. Ka sai wani yana nan imani bai cike shi ba, in an ce Allah ne ya ba zai ce to yanzu dai kana so ka rufe baki, kana yanzu na yi magana a ce ni ka bari, amma ba haka ba Allah din zaka ce, amma in ba haka ba, eh, ina kake tukun yayi ka? Fa ahyaka summa yumituka summa yuhyi. To wani abu ne wannan sa babu kai ya samar ka, kuma zai zamar da kai babu, kuma ka zama akwai. Ai daga babu ka zama din shine wahala, amma bayan ka zamo ka zama babu ka sake zama, ai babu wahala ba ne. Kera wannan daga babu shine wahala, amma bayan kera shi na balle shi kuma sake bayar da shi gyara wani abu ne, ai wani abu ne. Daga babu in kera shine wahala. Allah ya kera kowa daga babu, fatirin samawati wal ard. Bai ɗau Siffar kowa, design ɗin kowa a wajen kowa ba. Bai ɗau design ɗin ɗan adam ba, bai ɗau design ɗin dabbobi ba, bai ɗau design ɗin mala'iku ba, ko na aljani, ko na taurari, ko na dutsuna, ko na itatuwa, ko na koguna, ko ba wanda ya wani ya yi tukun ya taba gani ya yi. Shi abin sa ya daga babu, fatirin samawati. To kuma ya yi ka zo ka yi mamaki, kai bawa, kai in ka kai ba, kai din ai farau ne, ko kai ginau ne? Ai kai ba ginau ba ne, kai farau ne. Daga kai fa samo ka kai, kuma an ce an samu wani abu, kai mamaki, kai kanka samo ne. To domin haka kada su yi maka shakku, in sun su shakku su yi shakkunsu, amma kai kar su jefa wannan kokonto din a cikin al'amarinka, saboda kafi ƙarfin wannan. Ba annabi ake yi wa wannan maganar ba, dama khitabun li rasul, khitabun li ummati. Ai mu ake gawa cewa kada mu yi shakka, annabi ya ga Musa. Wala takun fi miryati, wala takun ya abd, ya mu'min, ya man wahada Allah wa amana bi rasuli wa sadaqa bil Qur'an, wala takun fi mirya, wala takun fi shakk anna rasulaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadiqun fima akhbar, annahu ra'a Musa fi qabrihi yusalli thumma ra'ahu. Ai ba wani abu ba ne. A wani abu ne kawo ya yi kama da wannan. Akwai wani mutum, mutumin garin nan ne, mutumin Kanuri ne, ya tafi ya je a ƙasar Bange ɗin nan, sai ya je zama sarkin kafirai. Wani garin kafirai, sai ya je zama sarkin su. Da ya zama sarkin su, shi ma ko ya kafirta ya akwai kafirta ba, yake abu irin su. Yana tube, yana zaune tsirara, kafirai suna za mutanen garin sa a tsakiya. Sai wayansu mutanen garin nan suka je can sun san shi, sai suka gan shi. Da suka gan shi, bai nuna ma ya taba su ganin su ba, bai taba nuna ya san su ba sam sam. Suka ce wannan kamar wane suna ban Kanuri, shi ne oho, ya yi shiru, ya ƙyale su kawai, bai tsaya jin Kanuri. To suka yi mamaki, suka ce Allah yana kamanni da yawa, wannan kan amma ya yi kama da wani. Sun yi wani Kanuri, sai ya yi musu yaren can ɗin. Sai da aka nemo translator, kai kai ya kai. Suka rabu, suka ce dai ba shi ba, suka tabbata. Can bayan shekaru 4, 5, ni na ga mutumin ma nuna ma Maka, sai ya zo Maka shi wancan sarki. Sai yana cikin tawafi, sai ya haɗu da mutane da suka haɗu a can ɗin. Da ya taɓa bayan su suka juya, sai ya ce tude mu ma ade mu ma. Ya ce musu wancan da kuka gani ba ni ne, wannan ba ni ne. Suka yi ta mamaki. To wannan kaga wai na ga misali ne wannan. Musa Allah ya gan shi, manzo Allah ya gan shi a kabari, ba mu mamaki wani kuma ya sake ganin shi a sama ta biyar. Dan wannan ya faɗa, kafirai sai kuyi mamaki. Allah fa ya ce Allah ne ya nuna min shi. Manzo Allah ya ce Allah ne ya nuna mu Musa a kabarin sai da sallah, kuma ya sake nuna min shi a sama ta biyar, har muka hira da shi. Ya ce sallah kaza, ka je ka dawo, ka je ka dawo, gashi nan, gashi hadisai a cikin Buhari da Muslim, duk manzo Allah ya tabbatar. Malamai sun tabbatar manzo Allah ga Musa. To domin haka kar ku muminai ku shiga shakku irin wannan abin. Lokacin da aka saukar da wannan, kun san wannan suratu Sajda sura ce ta Makka. Sura ce ta Makka. Manzo Allah da aka yi Isra'i da Miraj. To abu ne wanda zai daure mutum kai don ba mai ƙarfin imani ba. Mutum ne misali yanzu ina tare da ku ƙarfe 5 ko 5:30 ko haka za mu rabu, ko ba haka ba? Muka rabu mu da ku haka, washe gari da safe muka haɗu, ko kuma na zo sallan asuba muka haɗu, sai na ce muku ai jiya da muka rabu nan, bayan na sha ruwa na yi sallan asham, na tafi Makka Na dawo, ko kuma a na yi magariba garin nan, na je Makka, na yi isha'i, na yi tarawih, na dawo. To ka san ban da jirgin sama, ba ni da visa, ba ni da kuɗin ticket, ba a ka san ni haka wa ma ka rabuka kuma ga maka wannan abu. Wanda wani mai kuɗi ne mai jirgin sama ya gaya maka, eh, za ka ce ba mamaki. Amma shi ɗin ma ya ce sallar isha, za ka ce kai, ai jirgi daga Maiduguri zuwa Maka awa 4 ne. Yaushe ya je ya sauka, an ka buga masa biza, aka yi menene, ya je Makka, ya je, ai shi da ya daure mu, ko ba haka ba ne? Ai zai shiga wannan kwankwan. To balle mutumin da yake ba zamanin ba jirgin sama ba, mota ma ba, an rabu da su da daddare. Da daddare an gan shi shi da sai na baka suna hira can kusan 9 ko 10 ma, kai ya fi 10 ma wata kila, don an ce muntasafin lai, tsakiyar dare. Kuma sun rabu sai da safe, sai da safe Abubakar ya tashi ya tafi, shi zai shiga gida, Jibril ya zai ce ina ba shiga gida, zo ka hau. Ya hau Burak, aka tafi Baitul Maqdis. Ya wuce sammai bakwai, ya wuce sammai bakwai, ya tafi wajen da ake rubuta alƙalamin kudura, ya wuce nan, ya tafi Ƙaba Ƙausai ne au adna, ya karbo sallah, ya sake sauko wajen Musa, ya sake tafiya, ya je dawo, ya je dawo, sannan ya sauko ƙasa, ya zo Makka kafin asuba. Ba dole haka ne tashi ba. Eh, da yawa wanda imanin su bai karɓar. To shine abu manzana da ya zo yana ba da labari, sai Abu Jahil ya ji, ya ce, "Muhammadu, ina ka tafi ka dawo?" Bai za mu ya ji sama ba. Ya ce ya je Baitul Maqdis. Ya ce, "Muhammadu, ka tafi Baitul Maqdis ka dawo?" Eh. Ya ce, "Ba abin naka kuma kana so ka wuce gona ne." Ya ce nan da Baitul Maqdis tafiyan wata 2 ne, dawowa wata 2, wata 4. Kai baka kai awa 4 baka ce ka je ka dawo. Ya ce, "To bari in je wajen mutumin da wai shi baya tunani yake yarda da kai, ko shi yau na gaya masa abin da ka faɗa, dole wani abu kishi ya shiga ba." Ya ce, "Waye?" Ya ce, "Abubakar." Sai ya tafi wajen sai na Abubakar, bam bam bam, Abubakar. Ko da Abubakar ɗin suna ne na musulunci, su ba sa kiran shi Abubakar, suna kiran sa sunansa da manzo Allah na kafirci ya sake, Abdul Uzza suke kiran shi. Ya ce, "Abdul Uzza, kai Abdul Uzza." Ya ce, "Kai, ka sake kiran da Abdul Uzza, kai ni Abubakar suna." Ya ce, "Na ji ko me ɗin Abubakar ɗin." Ya ce, "Waye kai ne mai yarda da Muhammadu ido a rufe ko?" Ya ce, "Wallahi yau abin da ya faɗa ko kai ka ce markar yake." Ya ce, "Me ya faɗa?" Ya ce, "Jiya ba tare na gan ku ba tsakiyar dare kuna zaune kuna hira kuma kuka rabu?" Ya ce ba ku rabu, ya tafi Baitul Maqdis, ya je Kudus ya dawo. Ya ce, "Ba ƙarya kake masa ba dai ko?" Ya ce, "Allah ba ƙarya ne, ga ce kuwa Rabbul Kaba ya zauna a ƙarƙashin Kaba yana zullitan mu abin nan, yana ga mutane." Sai ya ce, "In dai ba ƙarya kai mar ba, gaskiyarsa ne." Ya ce, "In ba kai din kai mar ƙarya ba, da gaske ya faɗa ka ji shi a kunnen ka, to ya yi gaskiya." Sai ya ce masa ba, ya ce, "Da in an ce a Makka waye mai hankali mai tunani, zan ce kai ne. Amma yanzu aka ce wawa mara tunani a Makka, to kai." Ya ce, "Ka je na sauran mutanen ma ka tambaye shi ba, ka je ka tambaye shi tukunna ka ji jawabinsa." Ya ce, "Naki." Shi ne manzo Allah tashi ta sai na Bakar ya tafi ya ja taras manzo Allah. Ya ce, "Na ji wannan Abu Jahil ya je ya kama wani zance, shin ba ƙarya yake maka ba?" Ya ce, "Ba ƙarya ba ne, na faɗa." Ya ce, "Sadakta ya Rasu." Ya ce, "Ka yi gaskiya." Ya ce manzo, ya ce, "Abubakar, ba za ka tambaye ni ba kamar na sauran mutane?"
Ya ce haba sai haba manzon Allah, ya zan tambaye ka? Ya ce ka zo kana ce mana Allah ya faɗa mun yarda, kuma nan da Baitul Maqdis Allah ba zai kai ka ba. Ya ce wani abu ne, ai Allah ka ce, ai ya kare. Eh, mai duka ne ai. Ai shine inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Ba da Allah ya faɗa kaf da nun ɗin nan saboda daidan hankalinmu ne, hankalinmu babu ƙasa da wannan. Shi yasa Allah tafiya da irin hankalinmu ne yake mana kun ɗin kaf da nun. Yanzu ka zana tsakanin kaf da nun, ya tsawon su? Akwai tsawo ne? Kaulasar da nun akwai wani tsayi? Ai tsakanin ne ya ce abin yake faruwa, ba wai in an ce kun ɗin ne tukuna zai faru ba. A daga an ce ku kafin a zo a sauka wajen nun. Ha? In an ce ku ɗin ka nun, abun ya abu. To ka duba ya tsakanin ko a baki kun da kaf da nun ɗin yaya? Ha? Ya distance tsakanin? Akwai wani distance? To dan ya ga mana wannan dan hankalin mu din bai sai ya gane kasa da haka ba. Mujaratan bi kulina, daidai hankalin mu kenan. Qur'ani kuma yana magana da hankali, abin da hankali zai ɗauka, ko ka gane ba? Aha. To shine manzo Allah, Allah yake gaya masa ko yake gaya mana a harshen manzon Allah, walaqad ataina Musa, haqiqa mun baiwa Musa alkitaba, littafi at-taura, fala takun, kai ka zama kai mumini ga Muhammadu, fi miryatin, kar ka zama kana shakku, min liqa'ihi, haɗuwa da Muhammadu yayi da Musa, haɗuwa da Muhammadu yayi da Musa. To kar ka zama fi miryatin, ka zama daga masu shakka daga cikin wannan. Wala takun fi miryatin min liqa'i. Waja'alnahu, haqiqa mun sanya wannan littafi Qur'ani hudan, abun shiriya, mai shiryarwa, abun shiriya. Hudan ya zama duk idan mutum bai nemi shiriya daga shi ba, ba zai amfana ba. Kamar inda Attaura ya zama hudan li bani Isra'ila, ya zama shi ma abun shiriya ne na bani Isra'ila. Wal yahkum ahli injili bima anzala Allah, ko ba haka ba? Bi wal yahkum ahli tawrati ma bima anzala Allah. To domin haka hudan haka shiriya ne a ciki. Na'am.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Domin haka ku muminai na Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ku musulmai da kuka yarda da kadaicin Allah, kuka yarda da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ku sani ba kamar inda muka sanya waja'alna minhum a'imma, kamar inda muka sanya a cikin Yahudawa shugabanni, malamai, jagorori na jama'a, masu sanar da su kyakkyawa da ɓatacce, miƙaƙƙa da karkatacce, daidai da ba daidai ba, haske daga duhu, suna kowace musu, kamar da muka sanya cikinsu malamai masu yin haka, masu shirya da mutane, shugabanni, sarakuna adilai, masu gudanar da adalci a doron ƙasa. To hakan nan kuma za mu sanya ku ba a cikin ƙasa wani lokaci idan ya zo. Kada ku yi gaggawa, kada ku gani yanzu kafiran Quraysh suna zagin ku, suna dukan ku, suna iskilanci gare ku, suna kaza, suna kaza ɗin nan. Akwai lokacin da zai zo kuma za ku zama shugabanni. La yastakhlifannakum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablikum wala yumakkinanna lakum dinakum alladhi irtada lakum. Dole zai zo kamar inda magabatanku Allah ba su ya gadar musu ƙasa muminai, saboda wal aqibatu lil Taqwa, saboda ƙarshen al'amari na masu tsoron Allah ne. To kuma za a makana ku a ƙasa, za a ba ku sarauta saboda Allah ya ga me za ku. Idan ko kuka yi barna, sai ya ƙwace hannu, kamar inda ya ƙwace hannu waɗansu, ba ruwan ɗan adam. Wannan shi da abin da ya faru. Allah ya makana mu a cikin ƙasa, muka zama sarakunan ƙasa. Addinin Musulunci da sarautar Musulunci ya tafi gabashi har biladu Sind, a yammaci har Spain, har ga kudancin Faransa, a Marseille, duk da ƙasar musulmi ne. Yau ina yake? Ba ina ƙarfinmu, ina yake? Ku dawo ƙasar nan, daga nan har Nasarawa Lafiya ƙasar Laminu ne, Elkanemi ne duka. Har daga Sokoto har Ibadan ƙasar Fodiyo ne. Yau ina yake? Ina yake yau? Ha? Me suka zama? Da daula na Kanem, gaban kudancin, daga arewa na kudancin Libya ne iyakansa, inda ake cewa Fezzan. Niger ɗin nan da ƙasar Kanem, yau ina take? Ha? Ina take? Babu. Me ya kawo? Lokacin da muka ƙi bin Allah da Annabi, muka ƙi yin aiki da Ƙur'ani, muka ƙi bin littafin Allah, dole mu shiga wannan garin, dole mu shiga irin wannan garin. Wannan shine abin da ya faru, shine abin da ya waja'alna minhum a'imma, za mu sanya su, muka sanya cikin su shugabanni, yahduna bi amrina, suna shirin da mutane bisa umarninmu, bisa ma'ana abin da muka saukar a cikin littafi a Taura a lokacin. Bi amrina lamma sabaru, lamma sabaru, yayin da suka yi haƙuri, suka yi haƙuri da azaba irin na Fir'auna. Suka yi kasan Fir'auna ya sumuna husu al'azabi, kamar inda Allah faɗa, ha, ya sumuna kusu al'azabi yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Sannan Allah ya kawo faraj, summa farraqna bikum fa anjaynakum fa agraqna ala fir'aun. Ko ba haka Allah ya ba? Wa antum tanzurun. To amma me daga baya suka yi girman kai, suka yi kaza, Allah sai ya kaskantar da su. To haka nan ma lokacin ana ga wa muminai ta hanyar Annabi cewa ku yi haƙuri akan addinin nan, za ku cin magaci, ku yi haƙuri, za ku zo ta rana ku mallaki Makka, ku yi komai. Ko ba haka ba? Mun mallaki Makka, mun yi komai mu shekara 1441 na makanninmu. Yanzu ne ba mu ci sa ba zai fita. A to bai fita ba, Allah ya kiyaye. Amma sun ce mana kar mu tafi Makka, an yarda, an hana mu. Ba ran yi haka ko ba yi ba? An tafi Makka bana, an tafi umara ba ce ba. Remote control ɗin yana White House.
No.
Abinda muka mun bar Qur'ani a baya.
No.
Ba mu aiki da shi. Inda ba ya kamata a ji a roƙi Allah ya daga bala'i, aka ce wai bala'i yana wajen. Wani irin masifa ta nan ko? Ko ba bala'i ya kama shi, ko yanzu in ka yi alwala, ina kake fuskanta? Gabas wa kai, me ya nufin ka da fuskantar gabas? Kaba. Ha, gabas kawai, gabas wani abu ne. Mutanen Pakistan ba yamma suke fuskanta ba saboda Saboda suna gabas da ha mutanen Ingila arewa suke fuskanta, saboda suna kudu da Ka'aba. Ka'aba muke fuskanta, ko ba Ka'aba ba gabas ba ne muke fuskanta Ka'aba, ko ba haka ba ne? Ya sa Kanuri suka ce adin nan ba cewa gidi. Ya ka sa akwai yanzu wani su Kanuri wanda ba su iya Kanuri suna cewa gidi. A'a, sunansa adin nan. Kusan gidi me ne Kanuri? Maganar banza ne ba. Ni ba zan ga muku ba, ku je ku nema ku sani. Gidi kazanta ne. Addin nan ake cewa. Me ya za ka ce addin nan? Saboda addini can ake fuskanta. Qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Ko ba haka ba? Wa min haythu kharajta fawalli shatra masjid wa min haythu kharajta fawallu wujuhakum. Kaga wannan shine. Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Can ba ake fuskanta saboda Allah ya daga bala'i. Ko a garin ka kake, zaka sa kana gaban Ka'aba ne, ka fuskanci Ka'aba, ka nufi Ka'aba ƙirji, kana gawa ubangijin wannan ɗakin, ya ubangijin wannan ɗakin, ya wanda ya saukar da wannan ɗakin, ya wanda ya sanya wannan ɗakin awwalu baitin linnasi wudiyat, ka ɗaga mana wannan bala'i, ka yi mana kaza, ko buƙata kake haka. Shi ne ma'anar ka sa Ka'aba ka ai ba Ka'aba Allah ne me zai baka? Ba ku ji abin da manzo Allah ya ce masa ba? Ya Ka'abatu laki hurma inda Allah, walakin hurmatu rajul mu'mini a'zamu min hurmatiki. Yace ke Ka'aba kina da daraja a wajen Allah, amma ki san darajar mumini ya fi darajar ki a wajen Allah. Amma duk da haka, saboda shine awwalu baitin wudiya lin-nasi lallazi bi Bakkata, muke fuskantar sa, ba shi muke roƙo ba, Allah subhanahu wataala muke roƙo. Mu ce ya ubangijin wannan ɗakin, wanda ya saukar da wannan ɗakin, ya Ubangiji, a hikimarka da kace a fuskanci wannan ɗakin, na fuskanta saboda bin umarninka. Ya ubangijin da yake a yi tawafi da wannan ɗakin, a hikimarka kace a yi tawafi, muna yi masa tawafi. Ya Ubangiji, ka biya buƙatar. Yau an ce ɗakin ne ka je can cuta za ka ɗauko. Tashi hankali. Ha? Ko ba shi ne abin da ya same mu? Allah ba ya ba mu fawa ba, ya ɓace Ka'aba a hannun kafirai ya ba mu. Yanzu kuma ta remote control ya koma hannu. Eh mana, wanda suke so ya tafi. Kasan tun da suka fara percentage na zuwa, mutane su gane suna gani kawo wani abu ne mai daɗi. Manzo Allah da ya faɗa, hajju qabla an tumna'u, ku ringa zuwa haji kafin a hana ku, za a zo a hana ku. Manzo Allah sadiqul masduq ne, sadiqul wa'd al amin. In ya faɗi magana, an dai manzo Allah faɗa ne sahihi ne, sai ya faru. To domin haka ai hankali, mutum ya kama addininsa. Wallahi mu kama wannan addini, in ba kwa so mu tashi ba komai. Ka kama wannan littafi allazi la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin alim ɗin nan, wallahi mu kama shi, mu kama manzon Allah, to ba abin da zai same mu. Amma muka kuskura muna tabe dabe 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 dabe, mai kame kame mu je muna kame kamen sa. Kowa ya bayan Allah da annabi dan kame kame ne. Ilahi ga kowa bayan Allah da annabi, kowa dan kame kame. In ya kama Allah da annabi ne za mu kama shi, in bai kama ba, sai na bakar ne ya gama mana, ya ce banda Allah da annabi kowa dan kame kame, shine ya faɗa. Yace wa in ata'tu Allah wa rasulahu fikum fa'ti'uni wa in lam uti Allah wa rasulahu fala ta'ata li alaykum. Yace in Allah da annabi na bi su, ku bi ni, in ban bi su ba, ƙyale ni.
Kaga ai kama ya shi ma dan kame kame ne. In ya kama daidai sai mu kama mu daidai. Kowa ya kama daidai sai mu kama daidai. Muka duba kamunsa daidai, waye ne hannunsa hagu mu ga Allah, hannunsa na dama mu ga Allah, hannunsa na dama mu ga annabi. Ya kama, kaga ya kama hablul urwatul wusta, ya kama urwatul wusta lam tisama la, to sai mu bi shi. Fahimta dama irin kamun ai daban da kulli, wani babba wani ƙarami, eh wannan mun yarda, amma igiyar da kai na fito ka kamo. Amma ka ji ka kama wani dan kame kame, shi ma kame kame yi kame kame, kai maka kama mana a da mana. In ka ga kamun sa ba ta yi ba, kai maka jiyo ka kama naka. A shi yasa Imam Malik da aka tambaye shi, shin ya Imam Malik, a cikin maganarka akwai maganar da za a ɗauka, akwai wanda za a bari? Ya ce eh, ma min ahadin yukhadhu bi kalamihi wa yutrak wa la yutrak illa rasulullah, wa fi riwayatin illa maqam sahib hadha al-maqam. Yace kowaye a maganarsa akwai na ɗauka akwai na bari, sai mai wannan kabari. Yana ya nuna kabarin Musa, ya ce mai wannan matsayin wanda yake cikin kabarin nan, to shi a maganarsa ba na ɗauka ba na bari, duka na ɗauka ne, ba na bari ba. Amma kowa ya za a ɗauka ba. Shawa Tijani haka ka ga masa, an tambaye shi, ya shan ayu zabu alaik, ai zai yi ayi ƙarya kanka ko kuma ya zama ƙarya maganarka? Ya ce me zai hana? Idza sami'tum qala Tijani shay fazinuhu bi mizani shar'a, fama wafaqa khuduhu wa ma wa khalafa fadribu bihi fawqa al. Yace kun ji Tijani ya ce magana kaza, ku auna shi da ma'aunin shari'a, wanda ya dace ku ɗauka, wanda bai dace ba farin katanga da kuka samu ku wurga shi ta kawai. Eh, saboda duk wanda bai ba a wani waje yana cewa laisa li ahadin kalaman ba'da kalamin lahi wa rasul, ba wani mai magana bayan maganan Allah da annabi. Eh, in an ji Allah annabi an gama koyo. To domin haka in muna so mu ci nasara, to mu yi haƙuri akan addini. Kamar da manzo Allah ya ce zamani zai zo mai riƙe da addini kamar wanda yake riƙe da garoshi na rimi. Kun san garoshin rimi? Garoshinsa ma zai sati bai mutu ba, yana ci. To haka yake. Ya zan Allah a nan yake cewa waja'alna minhum, sannan muka sanya daga cikinsu. Saboda ba kowa ba ne ke zama ba gani sai na Ibrahim da Allah ya ce mun sanya kan liman shugaba, sai ya ce wa min zurriyati, sai Allah ya ce la yanalu ahadi zalimin, azzalimai ba zan ba su alƙawari appointment ba. In an ga ba zalimi appointment, to Allah kan jama'a sani ya zo appointment ba zalimi. Waja'alnahum, waja'alna minhum, ai muka sanya daga gare su. Shaza bai ce waja'alnahum bai ce waja'alna minhum, muka sanya daga gare su, daga cikin su. Kaga ba dukan su ba kenan, daga cikin su, ashe waɗansu ne kaɗan. Minhum, ha min ai min al-bidaya, min nuqtatil bidaya, daga ɗan ƙarami. Ko me daga ƙarami yake farawa? Aha, waja'alna minhum ai daga cikin su, a cikin su min muka ɗauke wani abu kankani muka sa su a imma, muka zama da su shugabanni. Waja'alnahum a'immatan yahduna, suna shiryar da mutane, suna shiryar da mutane da me? Bi amrina, da al'amarinmu da muka saukarwa annabawanmu. Yaya suka samu wannan shugabanci? Kana suka samu shugabanci lamma sabaru, lamma sabaru. An karanta lamma sabaru, kuma an karanta bi takhfifi mimi wa kasri lami, ay lima sabaru.
Duka daidai ne, ma'anarsu ɗaya ne. Lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri, da suka yi haƙuri muka ba su. Lima sabaru, domin haƙurinsu. Aka zuwa ɗaya ne. Lima sabaru, domin haƙurinsu. Lamma sabaru, da suka yi haƙuri. Domin haƙurinka na baka abu, da kai haƙuri na baka, ai duk abu ɗaya ne. Ha? Duka ɗaya ne. Lamma sabaru wa kanu, suka kasance bi ayatina, da ayoyinmu da muka saukar wa Musa, yuqinun, suna masu tabbaci, suna masu yarda. Domin haka kuma ku yarda da ayoyin da muka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zai zo muku, zai zama gaskiya ne. Kada ku samu sam abin nan, kada ku samu wani kokonto a ciki. Na'am.
إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To domin haka kasancewa, ku sani cewa ya umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka san da cewa inna rabbaka, shi Ubangijinka Allah wanda ya aiko ka, wanda ya aiko ka wajen bayinsa, wanda ya halicci sammai da kasai da duk komai da komai, to shi wannan Ubangijin huwa, shi kadai ne, shi kadai ne randa zai ce limanil mulkul yawm, kawai shiru ba mai jawabi, ya ba ka zabi ya ce lillahi wahidul qahhar. To wannan wahidul qahhar din shine Allah ya tabbatar ya ce huwa, ai shi, inna rabbaka huwa, ka sani cewa Ubangijinka shine, saboda tabbatarwa. In ba ka ba da ya ce inna rabbaka yafsulu bainahum, ai duk ɗaya ne. In bai ka huwan ba ma, in ya ce inna rabbaka, shin ka sani cewa Ubangijinka yafsulu, zai fuwace tsakanin su gobe kiyama, ma'anarsa daidai ne. Amma dan me ya kawo huwa? Saboda a ranar shi kaɗai ne, shi ne huwa na gaske. Ai yanzu ɗin akwai huwa, kai ma huwa, wancan ma huwa ba. To waye ne huwa na gaske? Sai Allah. Allah shi ne huwa na gaske. An gane ko? To domin haka shi ne ya ce inna rabbaka, ka sani cewa tabbaci Ubangijinka huwa kadai ya kaɗaitu. Kul huwa Allahu ahad. Kaga kamar ka ce kul Allahu ahad. In ka ce kul Allahu ahad, ce Allah ɗaya ne, ai ɗaya ne. Amma ya ce kul huwa Allahu ahad, kaga sai da ya kama maka huwa, domin me? Ya keɓu da damir ɗin nan, ya keɓu da wannan damir ɗin ya tabbatar maka shi kaɗai da tilotal, shi kaɗai ne tilotal. Shi yasa kaga ya ce ahad, bai ce wahid ba, saboda wahid akwai isnai, ba lissafi ba ne. In ka ce ɗaya, ai yana neman biyu. Amma ka ce ahad, ba ba isnai ne na ahad. To shi yasa ya ce kul huwa lahu ahad, kul huwa Allahu ahad. Kaga ne ya ce kul Allahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam, ɗaya ne, ce Allah ɗaya ne, ba shi ba ne. Amma aka ce maka ce shi ne Allah ɗaya, kenan ba wani ke. Ce shi ne Allah ɗaya, inda kai kana jin Hausa ka san cewa ba wani. Ce shi ne sarki a garin nan, ba wani sarki. Ce shi ne sarki a garin, amma ka ce sarki ne a garin nan, zai yi wa akwai wani sarki kuma? Zai yi wa akwai wani sarki? Inna rabbaka, ka san Ubangijinka, huwa, shine kadai, yafsulu bainahum, shine mai fuwace tsakanin su gobe kiyama, tsakanin kafirai ma'ana da musulmi. Huwa yafsulu bainahum yawmal qiyama fi ma kanu fihi yakhtalifun, a cikin abubuwan da suke ta jayayya akai. Ba wanda ya san gaskiya sai Allah. Allah shine zai fuwace tsakanin ƙarya da gaskiya a nan duniya ma shine. Domin haka ka bi abin da Allah ya faɗa in kana so ka samu kanka a cikin gaskiya. Kul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu inna al-batila kana zahuqa.
Kul huwa al-haq wa ma tad'una min dunihi huwa al-batil. Duk wani wani Allah shirme ne. Ka bi Allah kaɗai, ka bi Allah kaɗai. Huwa yafsilu bainahum yawm al-qiyamah, shine zai huwa ce tsakanin su, zai bayyana tsakanin ƙarya da gaskiya yawm al-qiyamah, tsakanin mutane ranar tashin kiyama. Fi ma kanu, a cikin abin da suka kasance, fihi, a cikinsa, yakhtalifun, suna jayayya ɗin nan. Na to lokaci to Allah ka sanya mu ta hanya madaidaiciya. Allah kar ka sa mu cikin hanya karkatacce. Wa akhiru da'wana.
Assalamu alaikum, Allah shi gafarta malam.
Amin.
Mai tambaya ne yana cewa zai iya mutum ya ɗauka allurar asma ko na zazzaɓi da rana a matsayin a lokacin kuma yana da azumi?
Zai iya.
Na'am.
Ba allura ba shiga jinin nan ba?
Na'am.
Allura ba shiga jini ba?
Na'am.
Ya ƙaramin allura nan da ake mutane ba?
Na'am.
Zai iya.
Na'am.
Drip ne ba zai ɗauka ba.
Na'am. Allah shi gafarta wannan.
Saboda drip yana ƙara ma ƙarfi.
Na'am. Allah shi gafarta malam. Mai tambaya ne yana cewa menene hukuncin canji inda ka ba da mutum, in ka ba da ₦500 za a baka ₦450, ya matsayin wannan canjin yake?
Wani irin canji wani? Saboda me? Ha?
In ya ba da 500 za a ba shi 450 canjin.
A ina ji yana tambayar canjin da ake yi ba bashi ba, sabon kuɗi da tsohon kuɗi. Haramun ne.
Na'am.
Wannan sunansa ribar fadl.
Na'am.
Duk ba naira ba ne?
Naira.
A baka sabbin naira Ka ba da tsohuwar naira, haramun ne.
ka ba da tsoho.
Na'am.
Haramun, wannan sunansa ribar fadl.
Na'am.
Haramun ne, manzo Allah ya hana shi.
Na'am.
Duk wanda ya ci riba.
Na'am. Allah shi gafarta malam. Shi wannan mai tambaya yana cewa akwai abokanansa da suke tare suna shan akwai wani ƙwaya, idan aka sha wannan ƙwaya ba sa labarin sai bayan sai mangariba to suke tashi. To saboda haka Ana sha, suna sha yana sa su bacci.
Yani yana bugar da su. Yana bugar da su ne kai kamar da mana yana bugar da su. Rufa yake yana bugar da su.
To ba sa sallah sai lokacin sallar magariba suke hada wannan sallah.
A to kaga ya bugar da su. Ko ba haka ba ne? Aha. Wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ga sukara ne su bugaggu, sun bugu, kar ka ce wani wai suna bacci kana gyaggyara. Saboda ka bacci, saboda bacci yana da cikin azar din da shari'a ya yarda. Mutum ya yi bacci ya tashi ya biya ya yi sallah ba laifi. Da wannan kar ka ce bacci tunda wani abu ya sha. Ko giyan Bahaushe ne ya sha. Kun san giyan Bahaushe ba?
Fura.
Fura ba. Wannan ne fura? Eh? Ko giyan Bahaushe ya sha, ko giyan Kanuri ya, kun san giyan Kanuri? Akwai duru. Suna kiran shi duru. Aha. Wanda yanzu duk babu shi, shi ba burkutu ba. Shi ba kunun tsami ba, yana nan tsaka-tsaki, suna kiran shi duru. To ko duru ne ka sha, ka bugu, to giya ne ka sani. Ba wani abu, duk wani kullu ma khamara al-aqla fa huwa haram. Ka ɗauki wannan ka'ida. Duk abin da zai disar da hankali haramun.
Na'am. Ya matsayin
Ko giya ne, ko me abin naku? Janki, yawa, ko janki ne, ha? Ko cocaine ne, ko gum. To, shi ma ba hauka ba ne, wanda za ka yi gum gum ɗin wa. To duk wani hauka da za ka yi, abin da zai fitar da kai daga hayyacinka har sallah ya zo ya wuce ka, ka san kayi maye, kuma wallahi kayi laifin baka tuba ba, za ka zama cikin wailul lil musallin allazina hum an salatihim sahun.
Na'am. Allah shi gafarta malam.
Amin.
Shi wannan mai tambaya na cewa ya rubuta da Larabci, ya ce: hal hunaka farqun bayna tafriq fil istilahi as-salatu hiya al-aqwal wal af'al mahsusatin allati tabta'u bit takbir wa tabta'u bit taslim. To bayani da kai na shekaran jiya akan sallah, tarihi da kai ne da nashi ne, yana ce akwai wani bambanci akai tambayarsa.
Babu, ai tarihi da yawa ne.
Na'am.
Ai wannan ba wai Qur'ani ba ne aka saukar ko manzo Allah ne ya faɗa.
Na'am.
Malamai usul ne. Malamai usul ne suka yi wannan tarihi. Ni ma na gana zan yi na tarihi. Gwagwarin fahimta ne.
Na'am.
Ai ba wata ba. Me ne da wanda shi ya faɗa da na faɗa ba da bambanci ai.
Na'am.
Idan na ce ibadatun mubtadi'atun bitakbiri wa muntahiyatun bitaslimi mutahallilatun biruku'i wal qiyam minhu was sujudi wa raf'i minhu. Kuma me ya ce?
Na'am.
Karanta lafi.
Al-aqwal wal af'al al-mahsusatu allati tabta'u bit-takbir.
Duk ɗaya ne. Wal aqwal wal mahsusatu tabtadi bil takbir wa tantahi bit taslim.
Bit taslim.
Duk ɗaya ne.
Na'am.
Ni aqwal ne ban kawo ba. Shi aqwal Allahu akbar ne, duk ɗaya ne. Harakat aqwal ɗin haraka mai na karatu.
Na'am. Allah shiga fata malam, wannan yana tambayar cewa yana nema a wani irin addu'a ne zai iyayensa biyu sun rasu, wani irin addu'a ne zai musu?
Na ɗaya, babban abu da ake son kai wa iyaye, ya karan ya yi musu sadaka. Wannan abu mai sauri da zai isa musu. Sannan ya karanta Qur'ani, in zai iya Qur'ani ya dinga sauke Qur'ani.
Na'am.
Ya ce Allah, ladan karatun Qur'ani da na yi nan ka isar ma iyayena.
Na'am.
In ba zai iya ba, ya yi kul wallahu kafa uku, Qur'ani ɗaya ne. Manzo Allah ya ce duk wanda ya kul wallahu kafa ɗaya sulusin Qur'ani.
Na'am.
To da wanda ya karanta kul wallahu kafa uku ya ba su ladan. Ko kuma ya karanta li'ilafi rubu'ul Qur'ani. Manzo Allah ya ce duk wanda ya karanta li'ilafi zai samu ladan wanda ya karanta hudun ɗayan Qur'ani. Ya karanta kafa huɗu ya samu ladan Qur'ani cikakke, ya aika iyayensa.
Na'am.
Wannan abu ne mai kyau, abu ne wanda ba wani jayayya a kai, ba wani malaman sunna na ƙwarai da suka yi jayayya.
Na'am.
Sai yan jayayya.
Na'am.
To yan jayayya kuwa ba za ka iya ka raba su da jayayya ba.
Na'am.
A don nan duk irin wannan abubuwa mutum in zai yi, in ba za ka iya ba ka bari. Jayayyan mai jayayya ba zai hana ka ka bar abin da ka san cewa mai kyau ne ba.
Na'am.
Ai Qur'ani ne ka karanta, kul wallahu sunan sarkin garin ku ne ka kawo. Ko ka gane ba? Ai manzo Allah da ya ce duk wanda ya rasu abu uku ne zai isa masa. Sadaka tujariya, sadakan da baya yanke, kamar ya gina masallaci, ya yi asibiti, ya inda ba layi ya cire layi, inda ba ruwa ya yi musu rijiya da sauransu. Wannan ladansa zai ta tafiya wajen shi da sadaka tujariya.
Na'am.
Abu na biyu, ilmi ka karantar, mutane suke amfani da shi, shi ma ya amfanar da wasu. Wannan ilimin ka shi ma har tashin kiyama kana samun ladansa. Abu na uku, yaro ƙarami, yaron da zaka bari, mana ba ƙarami ba, ɗanka, mana ɗan da zaka bari wanda ka haifa zai maka addu'a ka samu. Ai ba manzo Allah ce min waladin salihin yad'u la.
Na'am.
Yaro mai kyau, yaro salihi zai masa addu'a, bai ce ga irin addu'a da ya kamata a yi masa ba.
Na'am.
A sauran addu'a kai da za ka yi, sauran addu'a ne ba kansa yawa, amma ka ɗauka kan cewa shikenan Allahumma ghafir li da fari ba kanka kake ba.
Na'am.
Tukuna ka cewa ghafir li abi, ko ba ka ba ne?
Na'am.
A hato domin haka duk addu'ar da ka san abin da aka san addu'a ka yi.
Na'am.
Amma babba mai wanda ya fi lada babba shine sadaka.
Na'am.
Sadaka ma zai yi kai na nama, mana ka yanka tinkiya ko rago ko sa ko raƙumi ka sadakar da nama.
Na'am.
Saboda ka san balerin yanzu akwai kwaɗayin nama. Koya ba ku da kwaɗayin nama? Eh? In kuna shi gobe zan kawo sa a yanka.
Akwai, akwai.
A kuna da kwaɗayin nama? Kuna da shi? Haba.
Na'am. Addu'a.
To. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
آمين.
ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Allah.